Da shakuwa akwai so dai na damuwa. Ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa. Damuwar da ke raina.
Kasancewa ta baƙuwa a wannan makaranta, na fahimci samari da 'yan mata na wannan makaranta babu abin da suka sa gaba su soyayya. Amma kina ganin su malaman ba za su iya dakatar da su ba?
Mu dai gaskiya a cikin makarantar nan babu abin da muka sani sai farin ciki sai kuma soyayya. Baki ji sunan makarantar ba? Makarantar so?
To amma ai ba haka aka rubuta ba.
Mu muka sa mata haka.
Munafuka, maciya amana.
Sadiya, ni ce munafuka?
Amana. Ya za in ɗauki amana ta in baki, ki je kina cin dunduniya ta?
Ni fa ban gane me kike nufi ba.
Ina magana ne akan Kamal da na tattara dukkanin sirrika na na faɗa miki. Kika je kika kwance mishi komai akan Zara, cewa Zara ba san shi take tsakani da Allah ba.
Saboda bana son a cuci bawan Allah.
Bawan Allah? Dama na jima da sanin kin faɗa soyayya da shi. Kike ce mun wai ki ba wani san shi kike yi ba.
Ni ba soyayya muke da shi ba.
Kin ga malama dakata, ba abin da zaki gaya mun. Kawai na riga da na faɗa miki sirrika na, kin je kin kwance min. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki da cewa sai na ɗauki mummunan mataki a kanki, ke ma kin sani.
Sadiya, kar ki manta, ni babbar ƙawarki ce a cikin makarantar nan, kuma na san sirrikanki. Kin ga kuwa baki isa ki zo ki min kurari ba.
Allah ko? Na zuba.
Na zuba.
To amma ita wannan mai ta kan take wani nuna jiji da kai da isa.
Kawai tana takama ne saboda babanta yana da kuɗi.
To me ya haɗa ki da ita?
Ƙawata, zancen yana da tsawo, amma tun da ke baƙuwa ce a cikin makarantar nan, a sannu a hankali za ki san duk abin da yake faruwa.
Amma kun sa ni a duhu fa.
Ina jinki. Me yake faruwa?
Shirina yana nema ya ruguje. Ya ma ruguje.
Wane shiri kenan?
Shirin da nake akan Kamal mana.
Ban gane ba.
'Yan mata biyu suna nema su sani a cikin matsala.
Su waye 'yan matan?
Da Nana da Na'ima.
Ban san wace ce Na'imar ba, amma na san Nana. Amma ina mai tabbatar miki da cewa duk wanda ya ce zai shigo cikin wannan shirin namu kuma yake so ya hargitsa mana fulanin ɗinmu, to sai mun fitar da shi a wannan makarantar.
Ba kowa bace Na'imar, illa ƙawar Zara.
Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a kai.
Ke munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafurci soyayya.
Wai shin da ke yake ko da ni?
Wayannan kuɗaɗen so mun taɓa ne.
Ai in dai zai saki kuɗi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake buƙata.
Akwai ƙarin kuɗaɗe ga duk rukunin da suka fara kawo mun bayani da wuri.
Yau ga masoyina yana so ya ba da ni. Ya yarda da zigan maƙiya waɗanda ba sa so na a tare da shi.
Ni makaho ne yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da zan yi.
Ka je za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture.
Gaskiya kina da ƙarfin hali.
Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa.
Kamal, shin me tsakaninku da kai da malama Binta ne?
Ni kuma?
Ke har suna aka saka mata, wai makarantar so.
Da ni kika mara?
An mare ka.
Kai rama.
Ina kama ɓata lokaci. Motata ta yi faci, kai kuma kaka akan keke. Ga min da me zaka taimake ni?
Zuciya tana bugawa so 170.
Mutunci ne, dan me zaki mare shi?
Duk faɗin makarantar nan babu wanda ya kai ni gata.
Wallahi sai ramu mare. Kamal, mare ta.
Ko kai baka isa ka mare ni ba, ballanta na shi.
Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba.
Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwa. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albashirinku ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035887948.
Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Na rasa dalilin da ke faru. Makarantar nan ita ce koma baya duk a cikin makarantu. Ba sa iya cin jarabawa. Menene ya kawo wannan matsalar?
Malam, akwai matsala. Matsala babba. A cikin wannan makarantar ɗalibai 60 cikin 70 duk sun faɗa cikin soyayya.
Soyayya?
Shi yasa za a ga mafi akasarinsu in aka yi jarabawa sai dai ka ta samun 0 0 0.
Tabbas ni ce shaida. Saboda farkon zuwa na makarantar nan, na tara ɗalibai da yawa domin su an samu wani tambaya. Amma ɗalibi ɗaya tak ya iya bani amsa.
Good.
Ina neman alfarma. A damun da kulawar ɗaliban nan ƙarƙashin ofis ɗina. Ni kuma akwai matakin da zan ɗauka wanda zai daƙile duk wata soyayya da ke cikin wannan makaranta.
Malama, ni a ganina wannan mataki da aka ɗauka ba shi za a ɗauka ba. Dalili ke la'akari cewa wannan fa makaranta tamu jami'a ce.
Ba ƙananun makarantu ba ne ba, ballantana a ce za a ɗora waɗannan ɗalibai akan wannan mataki. Kuma ki tuna cewa a wannan zamani da muke ciki, ko a gidanka ɗan da ka haifa, ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Ni a ganina idan aka ce za a tursasa su kamar garin neman gira, za a iya zuwa a rasa idanu.
Malam Sarki, duk da cewa mu muka haife su, to in dai za mu gyara su, to ai halin nasu ma mun haife su. Saboda haka barin sa kara zaba shi zai ci gaba da lalace. Za mu ci gaba da ba Malama Humaira wannan damar domin mu ga rawar da za ta taka a wajen gyaruwarsu. Saboda haka daga wannan lokacin ni na ɗora miki wannan nauyin a kanki.
Ni kuma na yi alkawari a cikin sati 2 zan daƙile duk wata alaƙar soyayya da ke tsakanin ɗalibai a cikin wannan makaranta, ta yanda ba wani ɗalibi da zai sha'awar tsayawa da wata ɗaliba a cikin makarantar nan.
Alhamdulillah, haka nake nema, haka nake buƙata.
To ranka ya daɗe, ba na ƙi ba ne, amma dai a zauna a tattauna wannan kafin a miƙa wannan alhaki ga kujera ko kuma in ce teburin Malama Humaira.
Idan dai sati 2 ne sai mu gwada mu gani. Sati 2 ai kamar yau ne.
Once.
Sima, wayya ake ciki ne? Har yanzu ban ji ki ba. Ba wani labari ne a ƙasa?
Ai ku nake saurara.
To ba ma wannan ba, a yanzu akwai wani matsala da muke fuskanta ƙwaya biyu.
Su waye?
Akwai wasu ƙawayen Sadiya da suke nema su hargitsa mana shirinmu a cikin makarantar nan. Yanzu ya kira kenan.
Kai an fa yanka ta tashi. Domin yanzu na zo jifta na ji malaman can suna tattauna akan cewa wai za fa a hana soyayya a makarantar nan.
Wa'anne malamai kenan?
Malaman makarantar mana gaba ɗaya na ga sun yi rukuni sun jimilla wai za a hana soyayya.
Ai babu wanda ya isa ya hana soyayya a cikin makarantar nan. Ina kuma mai tabbatar muku da haka. Domin tunda aka riga aka fara ta babu wanda ya isa ya hana. Wa'anne ne waye shugaba akan tafiyas?
Kuma gaba ɗaya sun ɗauki al'amuran sun tura ga Malama Zara.
Wace ce Malama Zara?
Wannan baƙuwas.
To kina ji Hamsiya? Ki je ki ci gaba da shiri. Mu nan za mu je mu ga abin da ya kamata mu mata.
Babu damuwa, sai na ji ku.
Ina sauraron ki.
Assalamu alaikum. Sannu malama.
Wa alaikum assalam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Malama, an ce kina nema na.
Eh, haka ne. Mubara, ranar da na tara ku ɗaliban nan wanda ya bani amsa. Yana ina?
Kamal kenan?
Oh, sunan shi Kamal?
Kamal sunansa.
To kwana biyu bana ganin giccin shi cikin makarantar nan.
Eh to gaskiya malama ni ma ban sani ba, amma ni ma kwana biyu bana ganin sa.
To ka san gidansu?
Eh, na san gidansu.
To ai ko me zai hana ka je ka binkito mana ko lafiya?
Insha Allah ba damuwa.
To dan Allah ka faji.
Zan shiga insha Allah idan an tashi.
To zuwa gobe dan Allah sai mu ji me ke faruwa ne. To na gode.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa.
Kin ji ko wani abu da yake faruwa a makarantar nan?
Kamar me?
Baki san cewa akwai wata Malama Aisha ta hana soyayya a cikin makarantar nan ba?
Ta hana soyayya?
Na samu labarin haka a yau ɗin nan.
A wannan ita ce damar da muka samu ta yadda za mu gudanar da ayyukanmu a bisa tsari.
Kamar ya kenan?
Ba ta ce a daina soyayya ba? To ai mu samu za mu rubuta kalaman soyayya a je a manna shi a bangon makaranta, babban ofis ɗin malamai. Ta yadda za kowa zai shigo ya gani sako daga Kamal na soyayya ga Malama Humaira.
Kai, amma fa kanki yana kawo wuta. Kin zo da babban shawara. To amma ta yana yake ganin za a biyo kenan a fara?
Ka bar min komai a hannuna. Na san ta yadda zan tsara shi.
Okay? Ba matsala.
Gaskiya Sadiya, wannan aikin naki yana da matuƙar wahala. Kan na je garin yi miki wannan aikin a kore ni daga makarantar nan.
Aikin me ladana? Kin yi alƙawarin da abin da nake buƙata za ki bani?